Aisha, wai jiya me yasa na kira ki kike zuwa ne? Haɓa Aisha. A gaskiya Aisha, na daɗe ina lura da ɗabi'unki da yadda kike tafiyar da al'amuranki, musamman ma idan kina cikin sauran ɗalibai 'yan uwanki. Aisha, a gaskiya kina da natsuwa da hankali. Gashi kuma Allah ya miki sura mai kyau. Domin Aisha, ko a cikin mata, ai samun kamar ki sai an tona. Sai dai ni babban abin da yake ƙona min rai da ki shine mu'amalanki da wannan lusarin yaron. Dan me zaki dinga sauraron wannan yaron? Wanda ba zai iya biya miki bukatan komai ba, sannan kuma duk mace buƙatar ta shine ta shiga inda za ta ji daɗi, amma ba ta wahala ba. Idan har kika bayyana wannan lusarin yaron, to ina tabbatar miki ba za ki iya tankaho da shi ba. Kuma bari in tabbatar miki da wani abu. Duk mace, duk mace ƙoƙari take ta samu inda za ta yi tankaho ta ji daɗi da huta. Ta kuma sauran mata. Ƙwarai kuwa, kina buƙatan ƙwaƙƙwaran mutum irina wanda shi ne zai iya biya miki duk buƙatar da kike so.
Malam, na kasa fahimtar abin da kake nufi fa.
Babu mamaki kina son ki ɗan jamun ajin nan ne irin ta mata. Amma ni yayi ba damuwa. Ki ɗan ƙara nazari tukun. Na kira ki nan ba wai dan ina neman amincewar ki ba ne. Na bijiro miki da wannan zance. A'a. Kar ki manta. Jarabawa ta matso.
Khalifa.
Aisha.
Ni dai ko ba komai ya kamata ka sanarwa iyayenka domin su san matsayin da muke ciki, su san irin soyayyar da ke tsakanina da kai.
Gaskiya ne Aisha abin da kika ce, kuma ina ganin hakan in aka yi zai fi mana ala, kuma zai ba da damar su juna ɗin su tattauna su fitar da abin da ya dace, ko ba haka ba? Insha Allah zan sanar da su. Insha Allah.
In ban da rashin tunani irin naka da fiye ma son zuciya, yaya ko karatu baka kammala za ka fara tunanin wai neman aure?
In ban da digini da kankan ba, ina kai ina neman yarinya da ta saba ce, ta tashi cikin jin daɗi. Kai ba aikin yi ne da kai ba, ma'ana sana'a kwakwara.
Ya ɗauka aure shine zaman aure ko?
Duk wanda ya ga linzami a bakin kaza ya san tafi ƙarfin bakinta. Ina kai ina wannan yarinya.
Yau da gobe shine babban ƙalubale da kowane magidanci ke fuskanta, musamman rashin cikakkiyar sana'a kan iya zama dalili na farko ke haddasa fitinu a gidajen aurenmu. Amma duk da haka, idan ka jajirce akan auren yarinya, to shi kenan. Amma duk wanda ya ce zai haɗe gatari, saka masu ƙota.
Shi dai linzami ga mai hankali, duk wanda ya gan shi ya san ya fi ƙarfin bakin kaza.
Wato kai ka ɗauka.
Ai
Allah dai ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Amin.
Summa amin. Amma Aisha, ina ganin cewa kamar har yanzu zuciyarki na da shakku kan soyayyar da nake miki, ko ba haka ba?
Ba haka ba ne ba. Ka san yanzu mun kusa gama karatu.
Gaskiya ne.
Mu tunkari abin da ya fi komai muhimmanci a gare mu, shi ne mu ƙarasa karatun nan. Kafin mu zo abin da ya fi komai muhimmanci a gare mu, abin da za mu sa gaba.
Ƙwarai da gaske. Kin san ko rayuwar aure ba ƙaramin ƙalubale ba ce.
Gaskiya ne.
To Allah ya sa mu dace. Ƙarasa. Ina wannan ɗin, Zinatu?
Ya ba da yi matsala dai ko?
A ba matsala ko. Ba matsala.
Ke? Ke? Menene wannan? Me wannan? Ɗauko shi, ɗauko shi.
La ilaha.
Buɗe shi. Menene? A.
La ilaha.
Buɗe mu gani, buɗe mu gani. A. A. Kare. Kawo nan, kawo nan, miko. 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 Ye, ye. Officer.
Ci gaba da, ci gaba da, ci gaba da.
Ba takardar ta bace.
Tawaye.
Takarda ta ce.
Wannan takardar ka ce?
Eh.
Eh? Takardar ka ce wannan?
Takarda ta ce.
Officer! Arrest him!
Ko mu ci gaba da yau da jaraba, mu ci gaba da yau da.
Bara da zan je dawo.
Ke.